Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa a cikin shirin Dardumar VOA. Sunana Murtala Faruk Sanyinna. A cikin shirin na wannan makon, wata Ba'amurkiya 'yar asalin ƙasar Zimbabwe, 'yar wasar kwaikwayo kuma marubuciya, tana jagorantar wani shirin zaburar da marubuta masu tasowa a Zimbabwe ta hanyar fasahar wasannin kwaikwayo na ƙarfafa gwiwa. Joshua Gigin, wani mai fasahar zanen dodanni a birnin Jos, arewa ta tsakiyar Najeriya, yana amfani da ƙwarewarsa wajen yada labaran al'ummarsa ga duniya. Ya faɗa wa wakilinmu Ilyasu Kasimu abin da ya ƙarfafa masa gwiwa da kuma ƙalubalen da yake fuskanta. Daga ƙarshe dai, Burna Boy ya dukufa domin fitar da albam ɗinsa na takwas. Ku biyo mu a cikin shirin. Mawaƙin Najeriya Burna Boy ya dukufa sosai domin fitar da albam ɗinsa na takwas na waƙoƙin No Sign of Weakness, Through Spaceship, Bad Habit da kuma Atlantic Records. Tuni da ya ba da ɗanɗano jiran rabo na baitin waƙa ɗaya, Bundle by Bundle, a ranar da ya ba da wannan sanarwa. Burna Boy ya sami kaiwa matakin ƙarshe na takarar lambar yabo ta mawaƙan Afrobeat ta Billboard Music ta shekara ta 2024 da waƙarsa ta Higher. Bayan wannan kuma, Burna Boy ya sami wata gagarumar nasara inda zai gwangwaje a mashahurin filin wasa na Stade de France a cikin watan Afrilu, filin wasa mafi girma a ƙasar Faransa. Wata Ba'amurkiya 'yar asalin ƙasar Zimbabwe, 'yar wasar kwaikwayo kuma marubuciya, tana jagorantar wani shiri na zaburar da marubuta masu tasowa a Zimbabwe ta hanyar fasahar wasannin kwaikwayo na ƙarfafa gwiwa da ake kira Almasi Collaborative Arts. Kate Baptist na ɗauke da rahoton daga birnin Harare.
Yayin da shirye-shirye masu dogon zango da fina-finai ke ci gaba da samun karbuwa a Zimbabwe, sha'awar labarai da abubuwan nishaɗi na Afirka na karuwa. Jarumar fina-finan nan ba Amurkiya kuma 'yar ƙasar Zimbabwe kuma marubuciyar wasan kwaikwayo Danai Gurira na taka muhimmiyar rawa wajen taimaka marubuta da masu haɗa fim da ke tasowa ta hanyar sama musu damar nuna wa duniya basirarsu akan labaran da suka shafi Afirka.
Almasi Collaborative Arts was co-founded.
Mun kafa ƙungiyar Almasi Collaborative Art ne saboda sha'awar ganin jaruman Afirka sun samu damar cimma burinsu a rayuwa. Kuma muna son hakan ya zama wani abu da za su iya samu a garinsu, a ƙasarsu, a Zimbabwe da Afirka. Danai Gurira da Patience Tavengwa ne suka kafa ƙungiyar Almasi Collaborative Art a shekarar 2011. Ƙungiyar na jagorantar samar da ilimi da kuma ƙwarewa ga masu harkar rubuce-rubuce, harkar fim da wasan kwaikwayo na Afirka ta hanyar samar da haɗin gwiwa tsakanin manyan jaruman Amurka da Afirka.
I'm an American, I'm a Zimbabwean.
Ni ba Amurkiya ce kuma 'yar ƙasar Zimbabwe, kuma ina son haɗa wannan nahiyoyin biyu. Shi yasa ake kiransa haɗin gwiwa. Yawancin jaruman fina-finan Amurka da cibiyoyin Amurka sun shiga cikin harkar yadda muke aiki don sama wa jaruman Afirka dama, horo, ilimi da kayan aiki da muhallin samun nasara a fannin. A taron shekarar 2024 da aka yi a watan Disamba a fitaccen wurin kallo na Rep Theater da ke birnin Harare ya taimaka masu wasan kwaikwayo na Zimbabwe biyar inganta basirarsu a ƙarƙashin kulawar ƙwararru. An fara babban taron ne a azuzuwan ƙarawa juna sani na kwanaki 11 wanda aka kammala da yin wasan kwaikwayo a kan dandamali da karance-karance da jaruman suka haɗa. Mun yi haka ne domin kafa kayan aikin da ake buƙatar da za su taimaka wajen haɗa shiri don mu ƙarfafa muhimmancin dagewa wajen yin aiki tukuru da kuma tsare-tsare a cikin wurin kallon wasannin, ta yadda jaruman wasan kwaikwayo za su fahimce su bayan sun gama rubuta wasan kwaikwayon su a gida. Akwai tawagar da ta ƙunshi daraktoci da ƙwararru a fannin shirya wasan kwaikwayo. Marubuta wasan kwaikwayo da jaruman fim na ƙasar sun ce tarukan ƙarawa juna sani da aka yi da babban taron ba kawai dama suka ba su ba a ƙasashen duniya, amma sun ƙarfafa musu gwiwa tare da sauya yadda duniya ke kallon marubutan fim na Afirka.
The play that was not yet
Na yi farin cikin zuwa nan a matsayin marubuciyar wasan kwaikwayo saboda na ƙaru sosai a tsawon kwanaki 11 da aka yi taron. Na samu ƙarin fahimta akan rubuta labarai. Jarumi ɗan ƙasar Zimbabwe ya kira waɗannan taruka na musamman wajen samar da alaƙar kai tsaye tsakanin marubuta wasan kwaikwayo da jaruman fim. Wani abu da a baya babu shi.
Yawanci ana saka mu kawai a matsayin jaruman fim ko lokacin haɗa fim ko wasan kwaikwayo ya kammala. Waɗannan mutanen suna da fim ɗinsu a rubuce, sun san abin da suke so su yi, amma kuma suna da damar taka rawa wajen tsara jarumi a labarin fim da yin tambayoyi ga marubuci a wuri ɗaya. Danai Gurira ta ce ƙungiyar Almasi Collaborative Art ba kawai batun tace labarin fim ba ne. An kafa ta ne don haɗa muryoyin Afirka zuwa masu kallo a faɗin duniya ta hanyar tarurrukan bita, haɗin gwiwa da jagoranci. Danai Gurira da tawagarta suna samar da dama tsakanin jarumai masu basira na Afirka da na ƙasashen duniya.
As a playwright myself,
A matsayina na marubucin wasan kwaikwayo ni kaina, na san cewa akwai tarin ƙwararrun marubuta masu ban mamaki. Amma damar da na samu ta samu ne dalilin babban taron na marubutan wasan kwaikwayo a ƙasar, wanda za ku iya inganta aikin, kuma ku iya ganin sakamakon aikin ta wata sabuwar hanya da taimakon lokaci da goyon bayan daraktoci da kuma jarumai. Ta hanyar ƙungiyar Almasi Collaborative Art, Danai Gurira tana taimaka jarumai da marubuta wasan kwaikwayo na ƙasar Zimbabwe. Ta ce ta wannan hanya tana wakiltar tushenta na Afirka ga masu sha'awar abubuwan nishaɗi na Afirka a duniya, da kuma nuna wa duniya cewa labaran Afirka ba kawai nishaɗi ba ne, abin tarihi ne.
Joshua Gigen, wani mai fasahar zanen dodanni a birnin Jos, arewa ta tsakiyar Najeriya, yana amfani da ƙwarewarsa wajen yaɗa labaran al'ummarsa ga duniya. Ya faɗa wa wakilinmu Ilyasu Kasimu abin da ya ƙarfafa masa gwiwa da kuma ƙalubalen da yake fuskanta.
Sanya zane ya motsi ta hanyar fasahar ƙirƙirar halittu masu motsi a kwamfuta yana buƙatar hazaƙa, juriya, aiki da natsuwa, kamar yadda Joshua yake ƙoƙarin bayarwa kan wannan aiki da ke gabansa.
Over time, I have jumped and delved into multiple.
Na yi gwagwarmaya a fagen fasahar al'adu daban-daban domin samun kafa da zan bayyana ra'ayina na yadda zan iya.
From drawing.
Daga zanen drawing zuwa zanen fenti zuwa kaɗe-kaɗe zuwa tsara hotuna wato graphics zuwa hotuna masu motsi zuwa tsara mutane da bayar da labari a fagen 2D da 3D, kai har ma da martial art wato fasahar iya faɗa. Ni gaba ɗaya rayuwata ta fasahar al'adu ce.
Call me the man of art. Life is based mostly as a deep search.
Rayuwa tamkar wani lalube ne da neman sani, kuma zane mai motsi ya bani kafa da zan iya amfani da dukkanin abubuwa da na samu daga tsara hotuna da zana su, da yadda nake fahimtar launuka daban-daban da sauti da kiɗa da kuma halittu da kuma kawo su duka tare wajen haifo wani abu.
Art is creating.
Fasahar al'adu ta ƙunshi ƙirƙire-ƙirƙiren wani abu da babu shi. Abin kenan da yasa nake son fasahar zane mai motsi ko animation. In na zauna gaban shafi da babu komai a kai, sannan in fara gina wani abu, da kuma daga ƙarshe ka ga na samar da bishiyoyi ko sararin samaniya ko bukkoki ko mutane suna magana. Babu iyaka abubuwan da za ka iya yi.
There are no boundaries to what you can create.
Yin shayi ga 'ya'ya mata wata ta'ada ce da ke cutarwa kuma ya haifar.
Masana'antar bayar da labarai ta hanyar zane mai motsi CGI ko animation tana daɗa samun karɓuwa a Najeriya da ma nahiyar Afirka, inda za ka ga masu tsara zane mai motsi irin su Joshua suna ƙara yawa.
The African animation industry is.
Masana'antar zane mai motsi na daɗa bunƙasa a Najeriya a yanzu. Idan ka yi la'akari da irin tagomashi da fim ɗin Iwaju ya samu, za ka ga cewa akwai ci gaba. Ko da shike fim ɗin na kamfanin zane mai motsi ne wato Disney, amma dai akwai ci gaba musamman idan masu sana'ar za mu haɗa kawunanmu mu yi aiki, za mu kai ga gaci. Kuma kuɗin ma zai samu. In dai za mu bayar da labarai masu daɗi da inganci, lalle za a samu alkhairi.
Ga dukkan alamu wannan sana'a ba ta rago ba ce kuma ba ta masu ƙaramin ƙarfi ba ce.
Challenge of animation.
Ƙalubalen fasahar zane mai motsi shine ciwo irin na ƙirƙiro wani abu wanda tamkar irin wanda mace mai haihuwa take ji ne yayin da take haifo jariri.
So there's the pain of
Akwai kuma zafin rashin kayan aiki isassu. Ya zama mini dole ne in koyi abubuwa da yawa da kaina ta yanar gizo. Na yi nazari, don haka dole ne na kashe kuɗi wajen sayan manhajojin zane mai motsi da data. Bayan ka koya kuma, akwai ciwon kasancewa cikin al'ummar da har yanzu ba ta yi waye da wannan sana'a ba. Don haka mutane ba su san darajan abin da kake yi ba. Amma na san za mu kai ga gaci.
I know that we will get there.
Za a iya cewa Joshua ya fara nasara ganin irin ayyuka da yake samu, duk da cewa irin ayyukan da yake samu akasarinsu daga ƙungiyoyin fafutuka ne.
I've done a lot of work, I think.
Akasarin ayyukan da nake yi na ƙungiyoyi masu zaman kansu ne, irin su Save the Children, ƙungiyar International Rescue Committee, wacce na gama ayyuka uku a yanzu haka.
Animation is very key.
Zane mai motsi ya fi tasiri wajen wayar da kan al'umma, saboda labari da hotuna sun fi na fatar baki isar da saƙo.
And the projects I have in the pipeline.
Nan gaba ina so na yi ayyuka da za su bayar da labarai daga arewacin Najeriya, kuma ma na fara gina su.
Already started building.
Ganin irin abubuwan da yake ƙirƙirowa da labarai da yake ƙoƙarin bayarwa da zane mai motsi, lallai a iya cewa Joshua a jajirce yake kan ƙudurinsa na sai ya kai labaran nahiyar Afirka ga duniya. Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Kasimu, Dardumar VOA.
Raining all around me.
Kamfanonin kere-kere da shugabannin kamfanoni sun tattaru a Las Vegas domin wani taron baje kolin fasahar kere-kere da suka hada da ci gaban da aka samu kwanan nan na ƙirƙirarriyar fasahar zamani, wato AI, da fasahar motoci da mutum-mutumi da sauransu. Tina Tirin tana ɗauke da ƙarin bayani daga Las Vegas.
CES, babban baje kolin na'urorin latironi da fasahar zamani da ake yi kowace shekara a Las Vegas, an fara shi da wani muhimmin jawabi daga shugaban kamfanin Nvidia Jensen Huang. Nvidia kamfanin wata manhaja da fasahar zamani ne a Amurka da ya samu bunƙasa a shekarar 2024, wanda darajarsa ta kai dala Amurka tiriliyan 3, sannan farashin hannun jarinsa ya tashi da kashi 171.
Agentic AI.
Shugabanni a kamfanin Nvidia sun ce sabbin samfuran fasahar AI na da basirar fahimtar abubuwa, yin tunani, har ma su iya horar da kansu su kuma gwada kansu. Ta yi fasahar AI agent ta maye gurbin ma'aikata a kamfanoni idan aka tanadar mata muhimman bayanan harkokin kasuwancin kamfanin da ka'idoji. Abinda Huang ya bayyana a matsayin physical AI ya wuce gaban manhajar da ke sarrafa bayanai zuwa fassarar bayanai don cimma wasu abubuwa a duniyar zahiri. Masu kera motoci sun duba wannan fannin yayin da motoci ke samun ci gaba daga fasahohi da ke taimakawa direba zuwa motoci masu tuka kansu. Kamfanin Honda ya fidda samfurin fasahar motoci masu amfani da lantarki guda biyu, waɗanda a halin yanzu ba su da fasahar tuka kansu. Mataimakin shugaban kamfanin ya jaddada mahimmancin tuna cewa a ƙarshe mutane ne za su amfana da ci gaba a fannin fasaha. Fasahar kyautata walwalar mutane na aiki kafaɗa da kafaɗa da fasahar AI agent, abin da ke kalubalantar dangantaka tsakanin bil'adama da na'urori.
Muna godiya sosai da kuka kasance tare da mu a cikin shirin Dardumar VOA. Ni ne naku, Murtala Faruk Sanyin na. Domin samun labaran nishadi sai a tuntuɓe mu a shafinmu na intanet voahausa.com ko kuma shafukanmu na sada zumunta na Facebook da Instagram da YouTube. Haka kuma za ku iya bibiyar shafuka na Facebook da Instagram a Murtala Faruk Sanyin na, amma kada a manta a yi liking, a yi sharing kuma a yi subscribing. Na bar ku lafiya.